Yanzu yanzu ƙasar Ukraine ta mayarwa da ƙasar Nijar martani a dangane da yanke alaƙar da ƙasar Nijar ɗin ta da ita. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu nan ƙasar Ukraine ta mai da martani a dangane da irin ƙalubalen da ta fuskanta a wajen ƙasar Nijar, wanda ƙasar Nijar ta bayyana yake alaƙar ta da ita kowace irin alaƙa. Hakika faruwar hakan ya ba wa mutane da dama mamaki, duba da yanayin yadda ƙasar Ukraine ɗin ta kasance ƙasa wacce take da albarkatu haɗe da kawo ci gaba da sauyi a cikin sauran ƙasashe waɗanda suke mu'amala da su. Sai dai ba komai ne ya jawo tilastawa Nijar yanke hukunci da kuma alaƙa da ita kanta ƙasar ta Ukraine ba. Bacin yadda ƙasar Ukraine yanzu haka da ita kanta ƙasar Mali da ita kanta ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Burkina suke zargin ita kanta ƙasar Ukraine ɗin tare da haɗin kanta ne ake tallafawa buzaye waɗanda suke tawagar 'yan ta'adda, ma'ana dai Azawa, da waɗanda suka addabi Mali kuma ake gwabza yaƙi tsakanin Mali ɗin da su, wanda suka bayyana cewa za su fita daga cikin ƙasar Mali ɗin ne, suna buƙatar da a ba su suma ƙasar daban, ma'ana dai a raba ƙasar Mali ɗin. Ba sa buƙatar mulkin da sojan ƙasar yake masu, wanda a yanzu haka sai aka hango suna ɗaga tutar ƙasar Ukraine, wanda hakan ya ba da damar gano cewa suna tare da ƙasar ta Ukraine ne. Lalle babu shakka sanin hakan ya sa ƙasar Nijar ta ce to ita da wurma ta yanke alaƙar ta da ƙasar Ukraine, wanda a yanzu haka take ganin cewa za ta tura da dakaran sojojinta ya zuwa ƙasar Mali kuma domin su taimaka mata. Kamar yadda dai ƙasar Rasha ta yi tsindim a cikin wannan lamari, to lalle babu shakka sauran ƙasashen na AES su ma za su yi tsindim, ma'ana dai Burkina da kuma Nijar. Kamar yadda Nijar yanzu ta nuna haɗin kanta da kuma ba da goyon bayanta a dangane da ƙasar ta Mali, wanda ta tabbatarwa da duniya cewa ita ba za ta bari ta kalli abin da zai zubarwa da ɗaya ƙasar a mutunci ba, haka zalika ba ta buƙatar abin da zai tayarwa da ɗaya ƙasar a hankali, don haka ba za ta iya ba da goyon baya akan a yaƙi ƙasar Malin ba. A daidai wannan lokaci dai waɗansu mutanen suke ganin farin Abdulrahman Tchiani, waɗansu kuma suke ganin baƙinsa, na cewa matsalar wata ƙasar ba za ta sa ka ɓata da wata ƙasar ba, sulhu ya kamata a yi. Sai dai sulhun ba lalle yiwu ba, wanda ƙasar Ukraine ta nuna rashin jin daɗin ta da yanke alaƙar da mai girma Tchiani da ita, shugaban ƙasar Nijar. Sai dai kuma ta bayyana cewa ba su ƙasar Malin ɗin da suke zarginta akan cewa tana da ɗaurewa 'yan ta'addan da suke yaƙar ta baya, to fa lalle ba haka lamarin yake ba, ba su bincike ba kuma ba su da tabbatacciyar hujja balle su tabbatar da abin da suke so su tabbatar. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan, ita ce takardamar da take faruwa a tsakanin ƙasashen haɗe da yaƙi. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.